Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 23 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fi daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara miƙa saƙon jinjinarsa ga jagora Brigadier Janar Abdurrahmani Tani tare da mambobin cikin gwamnatin CNSP bisa jajircewa da kuma aiki tukuru da suke nan suna yi ba dare ba rana domin tabbatar da ingantacciyar Nijar sabuwa. Bugu da ƙari, akwai kiraye-kiraye da Muhammad Ataka ya a cikin wannan shafi na farilla domin mu lura mu gane. A shafi na gaba kuma, wanda za mu ce shine shafi na ƙarshe mai matuƙar tsayi da kuma muhimmanci, shine batun kammala taron muhawarar ƙasa cikin farin ciki da kuma yabawa. Muhammad Ataka ya kwane filin gaba ɗaya domin jaddada farin cikinsa da kuma goyon bayansa bisa yadda aka kammala wannan taro na musamman domin fiddo da makomar ƙasa. A yau dai Muhammad Ataka, a matsayinsa na cikakken ɗan ƙasa kuma haifaffen ɗan ƙasa kuma mai gwagwarmaya don ƙasarsa da kuma gwamnatin CNSP, a don haka yana ɗauke da bayanai daban-daban da kuma rahotanni bisa wannan taron da aka kammala a gida Nijar. Masu sauraro, ina mai farin cikin sanar da ku da ku gyara zama, ku karkaɗe kunnuwanku domin sauraron Muhammad Ataka a daidai wannan lokaci a cikin filin mu lura mu gane. To Allah ya sa za mu luran kuma za mu gane. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma taimaki wannan gwamnati ta CNSP mai albarka don tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Salamu alaikum. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da saduwa a cikin wannan filin. Kuma na fidda shakka a daidai wannan lokacin a bisa kan kafofi daban-daban, musamman a bisa Hausar mu TV da wurare daban-daban inda ake wallafa shirin Muhammad Ataka na mu lura mu gane, mutane a daidai wannan lokaci a Nijar da ke tare kuna biye da ni domin ku ji shirin naku wanda kuka saba saurare a wannan lokacin ranar Subdu. Masha Allah. Godiya ga Rabbani mai kowa mai komi, wanda duk abin da muke yi shi ke ba mu damar yinsa. Ni kuma na gode masa bisa kan cewar a yau Allah ya bani damar gabatar da wannan shirin na wani ranar Subdu, filin mu lura mu gane, a daidai lokacin da aka kare zaman taron ƙasata. Zaman taron ƙasata, zan dawo bisa kan zaman taron ƙasata jama'a, kamar yadda Malam Kabiru, manajar Hausar mu TV, ya shaida muku, shine zai zama yawancin shirin a yau. Amma alkawali kaya ne, na rantse ne kuma na ɗauki alkawali tun ranar da na fara fuddo muryata a cikin social media, na ce ni dai Muhammad Ataka, in sha ma Allahu summa tallahi, wallahi Allah ba ta yi wa in fara wani shiri kaf ban jinjina ba Abdurrahman Tchiani ba da CNSP bisa kan irin al'amarin da suke a Nijar. Alkawali ne. Kuma ku kan kanku Hausawa kuke cewa alkawali kaya ne. Idan ku gafarce ni idan na ce ku kan kanku Hausawa, saboda ni ba Bahaushe ba ne, ban sha nonon Bahausa ba, amma ina shawar Hausa.
Kuma a yau duk abin da nake, duk darajar da na samu da komai da na samu a yau, albarkacin yaren Hausa. Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka. Na faɗi, na ƙara, na faɗi. A daidai lokacin da wasu suke fitowa suna faɗin kalmomi wanda ba na iya faɗi ba bisa kanka, bawan Allah, da kai da magoya waɗanda suke tare da kai, waɗanda suka kama ma bisa kan wannan gwagwarmaya, mambobin CNSP su 15. Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka, ya ci gaba da tsare ku bisa kan abin da kuke nan kuna yi, wanda a yau sai wanda baya ƙamnarka, wanda baya ƙamnar wannan mulkin. Kuma kullum nake ce muku, ni ina mamaki a matsayina na ɗan Nijar a yau, in saurari wani ɗan Nijar yana tashi yana kwantsama ma Tchiani zagi. Wani ɗan Nijar, haifaffen Nijar, wai shi ɗan Nijar ne, yana kwantsama ma sojojin nan CNSP zagi. A shekarar jiya na kai, dan shine wani lokaci bana so ina bibiyar yaran gizo, dan shine wani lokaci bana so ina bibiyar réseaux sociaux. Na faɗa ma wani ɗan Nijar ne wai da ke raye a nan Amurka, ban san shi ma saboda na ga fuskarsa, amma ban san shi ba. Na gan shi wai yana zagin Tchiani. Yana raye a nan ƙasar Amurka yana kwantsama ma wannan mulkin zagi. Na duba, na dibe shi, na ce a cikin raina, menene Tchiani ya maka dan Allah dan Annabi? Menene wannan bawan Allah ya maka? Tchiani ya taba zuwa gidanku? Menene Tchiani ya maka illa kawai ya amshe mulki ga Bazoum? Da na gan shi ma, billahi lazi baya kama da Bazoum. Babu komi nashi a Bazoum, ban gani ba. Ku gafarcen da abin da ba ho bambancin kabila bane, ku gafarcen da abin da zan faɗi. Baya kama da Bazoum sam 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 sam. Hausa shi ma ba Hausa bace ta kirki. Wai a nan Amurka, ni dai ban san shi ba. Yawancin Amurkawa da 'yan Amurka, 'yan Nijar da kenan na san su, amma da na ga fuskar shi ma ban san shi ba. Yana zagin Tchiani. Mi Tchiani ya maka? Saboda Allah da Annabi ka huto a yau ka zagi wannan bawan Allah wanda miliyon 26 suka amince da shi, suna goyon bayansa. Menene matsayinka? Da na ga wannan bawan Allah yana wannan zage-zage, sai na tuna da ɗan uwana, abokina, abokin wasana Ali Tera, yana Yamai. Ina hulɗa da shi, ina kiran Ali Tera, muna fira, muna fira. Ya je Niger ya yi kabbasa komi, amma komi ya sake. Kai hankali. Eh, ba laifi bane. Ba laifi bane ka ce baka goyon mulki. Ba laifi bane ka ce baka goyon bayan mulkin da ake, amma ka bar kwantsa mama mutum zagi, baka san mutumin ga ina fito ba. Asalin banza ma ya fi ka. Billahi lazi. Kuma shi iko baiwa ce ta Ubangiji. Kullum muke gaya muku. Ni bai yi karatun Qur'ani ba sosai, ban san abin da ake ba, na shiga wannan fili. Saboda kullum nukan ce muku fili ne mai talallabiya. Fili ne mai talallabiya. Amma malamai sukan ja hankalinku. Sukan ja hankalinku kullum cewa mulki baiwa ce ta Ubangiji. Abinda Ubangiji ya ce za a yi, kai kaɗan ɗan adam ko kai wane ne? Shek Muktar na Damagaram ba da amsa bisa kan abinda addini ya ce bisa kan idan an ce wannan shi ke mulki.
Duk 'ya'yan Nijar, Talatar da ta 25 ga watan 7, ba su da tunani ma a kansu na ayi juyin mulki, kuma ba sa son shi. Sai kuma aka wayi gari 26 an same shi. Samuwar shi ba sai ya zama burin ku ba, amma karɓar shi a matsayin kadara kuma imani ne.
Cewa baka yarda ba kuma yanzu rishin imani ne da kaddara ta Ubangiji. Daman an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duk abin da ya same ka sai ka karɓe shi. Sanda aka naɗa shi muna jin daɗi, sanda aka sarke shi ba ma jin daɗi. To da rashin jin daɗi da jin daɗi duka na Allah ne, sai mu karɓa. Domin a ka'idar addininmu na musulunci yana da tsari game da shugabanci, ba a kara da ba yake. Malaman musulunci suka ce duk inda ka ga shugaba, kowane irin shugaba, yana zuwa kan kujeran ne ta dalili huɗu, babu na biyar. Dalili na farko, ya gada. Dalili na biyu, bai gada ba amma mai abin ya ce na ɗora ka. In ya hau ya zama, noman shi aka yi kuma ya zama. Dalili na uku, mai abin ya ce to da wane da wane, zaɓi kaban mutum uku ko huɗu ko biyar, ya ce na amince su ne 'yan takara cikinsa, a zaɓi ɗaya. Ni da ba a bani mani izini ba, ba zan yi takara ba. Su ɗin nan dai kaga shi mai abin ya zaɓa ya ce ba haka ba ke yanzu ma sai a ce ya kotun tsarin mulki ta tantance ka. Kai al'adar ma in ka ji an tantance ka, sai a yi watsi da dosiyanka, a ce ai bai gama ba sakandare, bai da bak, domin sharaɗi ne duk da da ƙur'ani to bai da bak, da aka bai cikin takara. Kaga ba a mishi ma izini ya tsaya ba, ko kun zaɓe shi banza kuka zaɓa. To wannan wanda aka zaɓa ɗin da umarnin wane ku zaɓa tsakankanuwa da wane, in ya hau kan kujere dole a mishi biyayya. Na uku kenan ko? Na huɗu, ya zo da ƙarfin tsiya ya bankare wanda yake kai, ko ya kashe shi ko ya ɗaure shi, ya zamana ya ce ni ne shugaba. Da ya zamana kan kujera to ya zama shugaban. Babu izini a musulunci na cewa ba ku yarda ba, domin cewa ba ku yarda ba, ɓannar da za ta jayo na zub da jini da rigingimu ta fi abin da aka yi. Kuma kun san jinin musulmi ƙwaya ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Da haka ba dalilin da za a zub da jini dan wane ko dan wane. Sai musulunci bai yarda da zanga-zanga ba, bai yarda da tawaye ba. Kana ba da ra'ayinka kafin wane ya zama shugaba, an ce da wane da wane, ka ce to wane ya yi. Amma radda wannan wanda aka hin ya zama wanda baka san ya zama, kuma ya ka zama ƙarƙashin shi, sai ka mishi addu'a, ka mishi biyayya. Wani shine matsayin musulunci. Daga kaga ka ɗauki wani matsayi, to ka ɗauki matsayin wani abin da ba addini ba, kuma ka saba ma addini, ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah. Ina ganin a wannan wurin bisa wannan kujerai mu yi irin wannan bayanin ba za mu kasa yi kamar su huɗu ko su biyar ba. Lalle hakika duk sanda aka yi shi wasu mutane wanda suke da ra'ayin wata jam'iyya sai su ji daɗi, wanda suke ra'ayin wata wadda kuma ta bata jin daɗi sai su ji ba haka zai kamata. Wato so suke shi shari'ar ta musulunci ba sai ta dace da jam'iyyar su ta siyasa. To ku yi haƙuri, ba sun dace ba har abadan lillahi. Sai dai ita jam'iyyar ta dawo ta ba addini, addini ba zai bi ta ba.
Masha Allahu. Abin da ya sa na sa muku malam, saboda jama'a mu lura mu gane. Malamai Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su wani sani, wanda mu in na ce mu jahilai ne, in na ce jahilci ba irin jahilci irin wannan ba. Saboda abin da malamai suka sani watakila mu da yawa ba mu sani ba. Amma akwai yawancin malamai wanda Allah ya ba ilimi, sai ka ji malami ya yi magana, ya hudo wani abu, sai a zarge shi da cewa malamin siyasa ne. A'a, ni dai a ganina ina tsammani addinin musulunci, malamin da ya karatu Ƙur'ani ba abin da bai koya ma mutum ba. Abin da ke ciki a yau, abin da malamai suke iya faɗi a yau, billahi lazi, wanda ke da degree, wanda ke da master degree a yau, malami tsananne sai fito ya faɗi yadda mu za mu gane. Saboda wasu ababen mu mukan saurari malamai, saboda mun dogara gare su, suke samu hanya. Ni ina kamna kowane lokaci nikan saurari malamai, wallahi kullum ina bisa kan malaman Niger, malaman Najeriya, saboda su fadakar da ni da wani abu. Idan na tambayi kaina wani abu, sai in koma in nemi tafsirin wani malami, malamai su samu hanya.
Ababe da dama a yau da muke gani bisa kan turanci, bisa kan abin da turawa suke faɗi, sai ka ga malamanmu sun huɗu sun faɗe shi a daidai mu yanda muka iya yin sa, akan ba mu saba ma ba addinin mu, ba mu saba ma komi namu ba. Sabili shine na sama wannan malam ga masu zagin wannan bawan Allah bisa kan kuma abin da yake ne. Mulki baiwa ce ta Ubangiji, mu mun faɗi baiwa ce ta Ubangiji. Sabilin shi zan rufe shafin Tchiani da abu biyu. Duk abin da za ka yi, mon General Abdurrahman Tchiani, ka ci gaba da kulawa da malamanmu, ka ci gaba da sauraron abin da malamanmu za su faɗa maka, ka ci gaba da sauraron abin da addininmu zai faɗa maka, saboda addininmu na ƙunshe da ababe da dama wanda watakila mu ba mu san da su ba, amma kai a ganinka da mambobinka a yau mun gani addinin musulunci na da daraja a jamhuriyar Nijar. Ba zan ce komai ba bisa wannan. Allah Ubangiji ya saka ma da alheri, mon general. Amma malamanmu, kira gare ku, ni nike yin wannan kira daga nan Amurka. Ku ci gaba da abin da kuke yi a yau. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Duk inda wani malami yake a Nijar a yau, hatta da Najeriya, saboda ina sauraron malaman Najeriya da yawa sukan mana fatan alheri. Allah saka da alheri, Allah saka muku da alheri bisa kan fatan da kuke ma shugaban ƙasar mu da kuma mulkin ƙasar mu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin mu lura mu gane Hausar mu TV. Mon General, Allah ƙara ma daraja. Na yi wani kira a kwanaki, amma na yi kallon bidiyo, na yi kallon talabijin. Har yanzu ina ganin ka ana kawo ka cikin ƙaramar Mercedes. Wannan kuka na ne, ni nike wannan kuka. Na gani a shekaran jiya ma an ka zo a wilin wannan taron da za a yi, kana cikin ƙaramar mota Mercedes. Allah Ubangiji ya nuna mani ranar da za ka fita cikin wannan ƙaramar mota, ka fito cikin babban mota Blindé, ko da Toyota ce babba a gane ka, saboda kai ba ƙaramin namiji ba ne. Wannan na sake kuma kulliyomin idan na ganka cikin ƙaramar Mercedes, ka gafarce ni, mon general. Zani wannan magana a cikin filin mu lura mu gane. Jama'a, ina farin ciki ƙwarai a yau a matsayina na ɗan Nijar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a kwanakin nan ba ku san abin da ke tafe a cikin jikina ba. Ganin irin abin da ya wakana a ƙasata. Wannan muhawara, alkawali da shugaban ƙasarmu ya ɗauka domin gabatar da wannan babban muhawara ta ƙasa. A matsayina na ɗan Nijar da ke ƙasar Amurka, billahi lazi na yi murna, kuma na yi farin ciki fiye da yadda kuke tsammani. Saboda a yau, ganin irin tubarkalla 'yan Nijar da aka tara mutum fiye da 700. 'Yan Nijar, abu guda zan ce, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya saka ma 'yan Nijar da alheri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, je suis fier d'être Nigérien. Je suis très fier d'être Nigérien, 100%. Ay wo, ay maa kaani kaŋ ay wo Nigérien no 100%. Aɣwara wa, wurcilla ɣar tuliyen wa sislet zdiyanet, acca mosa nasnak Muhammad Ataka. Muhammad Ataka, Niger adiyarwan. Wurcilla dɣiddine taɣwara ɣar twasan yigrazi ɣa tcacca mosa sindakatni. Aɣwara wa dinkar sindakatni aɣwara Niger الدولة الثانية Tga ɣ amni yamosan ashi sheda wedgan sat tamad naɣli. Elis tamtid munokalan, kumandatan, ministran, presidanan, ammanen dɣay haniyan da ankaran ket nasan agan amni. Amni yamosan sindakatin président n ddawlat nana chamosan Général Abdourahamane Tiani inta sana jagran amni wa ammanen kel Niger ket nasan. Aljama'a kel Niger. Wur kalan nar way gana gwara di Niger. Wur chilla. Niger tigraw indépendance ne te namad edegnawate sijis 15 d sijis dro. Wur kalan nigraw président, wur kalan nigraw wal hukuma gorawa. Wayran kel Niger o sandu. Ammanayen akkasandu gaddaw, akkasandu betuten, cinna mosin sarakatin, ad akkasan Niger tam hachirt. Jama'a, ku gafarce ni, yaren gida ne, ku gafarce ni, abzancin ne ya tashi. Abzancin ne na Agadas ya tashi. Ban yi tsammani ba a rayuwata zan gani irin abin da ya afku a kwanan nan a gida. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Zan shiga da Irkoy ba, araŋ malhanay se Nigérian wo, haŋ kaŋ ay di jirbiyaŋ kaŋ bisa. Ay wo, ay ma kaani kaŋ ay wo Nigérien no. Ay mana miila haŋ kaŋ te Ɲamay jirbi wo kaŋ bisa. Alkawli no sambu, Tiani sambu alkawli, a ne, da Irkoy ba, Nigérien no ga ka, i ma margu. Da Nigérien wo margu, Nigérien no ga ne, mate no diray wo ga te. Nigérien wo margu, i ne sohõ Abdourahamane Tiani, haŋ kaŋ iri ga ba, iri ga ne, nga neeya. Sanno banda neeya, zance ya kare ba. Zance ya kare. Na gaya muku a shirin na yau, c'est la nigérianité qui est dans mon sang. Abin da ya sa nake magana kenan. Saboda na fidda shakka a wannan lokaci, kaf 'yan Niger, kuna saurare na, kuna biye da ni sau da kafa. Karewa da karau. Ina bisa kan talabijin a ran nan. Ina bisa kan talabijin a ran nan. Duk abin da aka ce ma Tiani ba zai yi zaman taron ba, ai ba zai yi taron ba, zai ci gaba da mulkin, ya yi kiran zaman taron. Ina bisa kan talabijin ina kallo, sai gashi kwatsam an ce, jama'a ku tashi, ga Général Tiani ya shigo cikin zaman taron. Na rufe taron da aka yi. Taron da ya yi kira. Ban yi tsammani ba gashi Tiani zai zo ya rufe taron da ya kira, an yi taron, an huddo abu, gashi yau ya shigo taron, ya tsaida matakai, kuma gashi zai zo rufe taron. Kac! Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a. Zan koma baya da ku. Ku saurari shigowar shugaban ƙasa a cikin zaman taron.
Nous annonçons l'arrivée de Son Excellence, le général de brigade Abdourahamane Tiani, Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État. Le président du CNSP vient de faire son entrée dans ce somptueux Centre international de conférence Mahatma Gandhi de Niamey, à l'occasion de ces importantes assises. Alors, l'hymne national, l'honneur de la patrie.
Fierté de l'Afrique.
Haka wannan shine muke cewa badujala, badujalar ƙasa, la fierté de l'Afrique, wato l'hymne de la patrie. Sabuwar bajudala ce aka yi, kun san da haka nan. Waccan da Turawa suka rubuta mana ba ita ba ce. Kuma kun ji da kanku abin da ya sa na sa jama'a, saboda gashin jiki idan kana kamanar ƙasarka. Duk mutumin da ke kamanar ƙasar shi a yau, idan ya ji wannan badujala, gashin jikinsa, billahi lazi la ilaha illa, zai tashi. Ni dai da nike nan nesa, idan na ji ta, gashin jikina ne ke tashi. Wannan an yi sa a daidai lokacin da shugaba ya shigo a cikin zaman taron, rufe zaman taron. Yanzu za mu shiga maganganu na abin da aka tsaida a cikin wannan zaman taro. Jama'a, mu lura mu gane. Mu lura mu gane cewar 'yan ƙasa ne su 700 suka saɗu, wanda suka fito daga gundumomin jihohi, karkara, ko'ina. Kafin a kai ga wannan taron na Yamai, an yi zaman taro daban-daban a cikin karkara da gundumomi da wurare da dama. Raskwana ce aka kawo a birnin Yamai, inda kuma aka ci gaba da tattaunawa ta aka yi tankaɗe da rairaye. A daidai lokacin da aka hau da kwamitoci daban-daban waɗanda suke da nauyin tafiyar da wannan. Kuma kwamitocin, kowane kwamiti akwai shafin da aka basa. Akwai shafin tsaron ƙasa, akwai shafin tattalin arziki, akwai shafin shari'a, akwai shafin bunƙasar da karkara, shafofi daban-daban. Zan gutsura muku, abin yana da yawa, sai ku gafarce ni, amma wanda ni zan yi amfani da shi in fahimtar da jama'a, saboda masu saurare na yawanci suna cikin karkara. Ko lokacin da ya zama a gida Nijar, 'yan karkara sukan saurare ni, sukan ji abin da nake faɗi. Yanzu muhimmin abu, kun san mu abin da ya sha mana kai shine a lokacin da Tani ya yi juyin mulki yau fiye da shekara da wani abu, 'yan Nijar sun ji daɗi, sun ji daɗi, ba sa fatar ya tafi, ba ma so Tani ya tafi. Mutane sun kashe kunne su ji wai kaka ne wannan wakilan 700 da suka taru, wani wa'adi ne kuka ba Tchiani da CNSP? Masha Allah. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, mambobin kwamitoci. Abin da ya sa da shi zan fara. Aka ce an ba Tchiani da CNSP shekara 5 nan zuwa gaba. Shekarar nan 5 ba wa'adi ba ne. Shekara 5 wanda aka iya cewa a bincika a gani, a cikin shekara 5 idan ba mu samu kwanciyar hankali ba, za a ci gaba da ƙara wasu shekara 5. Saboda na shi wasu suna cewa ai shekara 5 bai isa. A'a, ba shekara 5 ba, wannan fiye da shekara 5 ne. Biyar kin nan an ce a cikinsu za a nemar hanyar tabbatar da mun tabbatar da kwanciyar hankali a Nijar. Za ka je ko ina, ka je ka zo hankali kwance, ka tafi da al'amuranka hankali kwance, babu ta'addanci shekara 5. Idan muka ga wuri guda akwai wani tashin hankali, za a ce a zarce a ci gaba. Tchiani, ka ci gaba da aiki, babu zancen shekara 5, ka ci gaba da aiki kada CNSP. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Nigerian 700 da kuka gamu kuka tsaida da wannan. Kuma dama wannan abin ya sha mini kai, ya sha mini kai. A ce mana président de la transition, dan Allah dan Annabi, wannan sunan na transition ni yana bata mana rai. Tchiani za a kiran shi nan gaba président de la République. Wace irin transition? Wane ne ya ba shi wucin gadi? Wani irin wucin gadi ne? Babu wucin gadi. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani shi ne.
Zai tafiyar da al'amuran cigaban ƙasa. Saboda mi za mu ɗauka shugaban ƙasar mu muna cewa shugaban wucin gadi ne? Wani irin wucin? Conférence nationale muka yi. Conférence nationale na aka yi a ce wai shugaban wucin gadi? Wani irin wucin gadi? Juyin mulki ya yi. Kuma da yi juyin mulki ya samu goyon bayan 'yan Nijar miliyon 26, jamhuriyar Nijar kaf. To ta kaka ne ba za a kiransa ba shugaban jamhuriya? Tchiani shugaban jamhuriya ne. Wannan shine aka ce karewa da karau. Wannan kuma ai daidai ne ko ba laifi ba ne? Saboda na saurari wasu bisa kan talabijin masu zaman kansu a birnin Yamai da kuma wurare an ɗauko zance gashi wurare daban-daban ke an ce gashi gashi an ba shi galaba, galaba wadda ta fi dukkan wasu. Kuna tare da lokacin da marigayi Allah jikar rai sai ni kunce yayi, sai ni kunce, ai sojoji ne, sojojin ne ma suka gamu suka ce za su bashi, aka kara mashi galaba. Marigayi Ali Shebu, sojoji ne suka gamu suka ce za mu ba Ali Shebu galaba. To dan menene Abdurrahman Tchiani ba sojoji ba ne ma, 'yan ƙasa ne. C'est les Nigériens qui ont décidé za a bashi général d'armée. Yanzu Abdurrahman Tchiani général d'armée ne, ba sojoji ba suka gama, a'a, c'est le Nigérien, c'est le Nigérien, c'est tout le Niger. Akwai galaba da tafi 'yan Niger su tashi su baka galaba? Saboda Allah da Annabi, ko da yake je respecte wadda galaba wadda officier suke ba da na sojoji. Shi ne ake ce ma dans le terme français avancement normal dans l'armée. Avancement normal, oui, avancement normal. Mais quand le peuple décide, c'est le peuple qui décide. C'est le Niger qui a décidé. C'est les Nigériens qui ont décidé. Vous êtes général d'armée. C'est 26 millions de Nigériens qui ont décidé. Zance ya kare. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, jama'a, kad ku shagala. Muhammad ta kage magana. Kundin ƙasa, constitution. Kuna tane da dukkan kundin ƙasa da muka samu, constitution da muka samu. Yawancin constitution da muke samu a Niger, billahi lazi la ilaha illa huwa, Turawa ne. Muna kwaikwayo da abin da Turawa suka ce. Wannan zaman taron ya tsaye da magana cewa za a kirkiro kundin ƙasa wanda 'yan Niger za su rubuta shi. Za a kiro 'yan Niger, ma'aikata, masana, manoma, makiyaya, malamai, al'adun gargajiya da kowa da kowa za su zo su zamna su rubuta kundin tsarin ƙasa, constitution. Ba constitution wanda Turawa suke kawo mana ba, su sa mana ababe da dama wanda sun sha bamban da al'adunmu. Jama'a, mu lura mu gane. Wannan ɗaya daga cikin matakin da aka ɗauka kenan. Zan ba ku misali. A lokacin da na fara aikun shi badujalar ƙasa, kun san wannan badujala 'yan Nijar suka rubuta ta. Masanan Nijar suka tashi suka rubuta badujala, hymne national ake cewa, son de la patrie ko. Haka ne constitution za a yin ta a gaba. 'Yan Nijar za su gamuwa su rubuta kundin ƙasa saboda su bi al'adun ƙasa mu kulliyomin. Duka constitution ke da ke gare mu Afirka an yi kwaikwayon ƙasashen Turai. Ina dalili? Jama'a, kuna bisa kan Hausar mu TV, filin Mu Lura Mu Gane. Ku biyo ni sau da ƙafa. To, magana kuma ɗaya. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Tous les participants au forum de refondation. Allah saka muku da alheri. Magana ta tazo. Idan kuna tuni a cikin shiri daban-daban da nake gabatarwa kan filin Mu Lura Mu Gane, kan filin Tokaji.
Cewar Nijar parti sun mana yawa, jam'iyyun siyasa sun mana yawa, jam'iyya 170, 160 a Nijar, ina zamu da su? Menene za su kulla mana? Sannoban zan ce ya ƙare. An roshe dukkan jam'iyyun siyasa waɗanda ake tamaka da su, waɗanda su ne makasudin matsalar da muke ciki a jamhuriyar Nijar. Ka a yi tsoron magana jama'a. An roshe su. An ce nan gaba ana fatar ganin jam'iyya guda biyu zuwa biyar. Ina kallon wata talabijin mai zaman kanta, na ga wani ya fito ya magana. Ya ce dan menene za a roshe jam'iyyu alhali akwai hanyar da ya kamata a bi a roshe jam'iyyu, shine a bi charte des partis politiques. Wannan al'amarin bai zo ba, bai zo ba. Duk abin da aka yi yanzu akwai waɗanda za su tsokaci bisa kan wani al'amari. A roshe 'yan Nijar ne suka tashi suka ce sun roshe jam'iyyun siyasa, don menene za a ce kuma abu wani kundin jam'iyyun siyasa wanda aka adda kwai a da? Don Allah dan annabi abai mai damu baya. Muna cikin tafiya ta refondation. Ganin wasu mutane suna fitowa a cikin talabijin masu zaman kansu ko kuma wasu réseaux sociaux suna maganganu wanda lokacin bai kai ba. Magana da aka yi a nan, 'yan Nijar ne suka gamu. 'Yan Nijar ne suka gamu daga bakin karkara zuwa canton, prefecture, birni da sauransu har zuwa ƙasa suka tsaye da bagada. Wani hutu ce a dan menene aka haka, wannan ai bai kamata ba, ai tsamma haka ya kamata kam. No, 'yan Nijar sun yi magana. Wannan ba conférence nationale ba ne. Conférence nationale da aka yi a shekara ta 1919 aka yi zage-zage. Wannan ba a yi zage-zagen komi ba. Matakai ne aka ɗauka datattu wanda kuma duk 'yan Nijar sun amince da su. Mu yi hankali da fitowa a yau a cikin réseaux sociaux da talabijin masu zaman kansu domin kawo gardama bisa abin da aka tsaida. Dan Allah dan Annabi, kan mu koma baya. Kan mu koma baya. An ɗauki matakin cewa kuma a sa kishin ƙasa a rai. Ya kamata mu 'yan Nijar a yau mu sake hankali, yana ɗaya daga cikin ababen da aka tsaida a cikin wannan taro. Ya kamata ɗan Nijar hankalin shi ya sake, ya zamanto hankali na ɗan Nijar mai kishin ƙasarsa, kuma ɗan Nijar mai neman haɗin kai da sauran 'yan uwansa, reconciliation nationale. A ci gaba da kawo goyon baya ga 'yan sanda, confiance au FDS. Ya kamata kuma haɗin kai ya zo tsakanin mu 'yan farar hula masu magana ɓaɓatu da mu da sojojinmu da sauran 'yan farar da masu bindigogi, cewa da Force de défense et de sécurité. Karewa da karo. An ba da umarnin cewa a yi maza-maza duk abin da ake iya yi a sa kuɗi ko menene ya zamanto sojojinmu da 'yan sandar ƙasar suna da makamai wanda ba sa da iyaka, wanda a yau ba ƙasar ta iya kama na hari. Ita kuma wannan charte da za a gabatar da ita, charte de refondation, ta zamanto kamar constitution ce a yau da ita za a amfani. Kuma duk wani al'amarin siyasa a cikin ma'aikatan gwamnati za a yi watsi da shi. Saboda yau menene muke gani? A duk lokacin da muke rayuwa a da, siyasa ta ba ta komi, sai ka kawo takardarka a wani ofis. Idan ka ce kai ba dan jam'iyyar mai iko ba ne, ba ka goyon jam'iyyar mai iko, mai yiwuwa ne takardarka sai ta yi wata 3 ka ta fito. Kai ɗan kwangila ne, ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa cikakke mai kishin ƙasa, kana da kamfani, kana iya aikin ginin hanya, ginin makarantu, ginin kamfanai. Ka zo wurin takara sai a dibi launin siyasarka. Idan aka gani kai baka cikin siyasa mai iko, komin kayan aikin da gare ka, komin iya aikinka, billahi lazi ba za a baka wannan kwangila ba. To ina aka kwana? Ɗan Nijar wanda ya kashe kansa, ya ɗauki ma'aikata, yana iya gina hanya, yana iya gina makarantu, yana iya gina gidaje, a hana mishi kwangila saboda launin siyasarsa ya sha bamban da siyasar da ke iko. Wannan an ce bai kamata ba a yau a yi shi, a fidda wannan al'amari. Akwai zancen kuɗi jama'a. Kun san kuɗin da muke amfani da su, wai kun san da ina ake buga su? Kun san Faransa ake buga su. Ya kamata mu kawo ƙarshen wannan kuɗin. Ba za mu ci gaba ba da wannan masibabban kuɗin sefa. Taron Niger ya ɗauko zancen wannan. A ci gaba da bunkasa al'amarin girka kamfanai wanda za su yi amfani da nama. Wai kun san nan Amurka, in na gaya muku wani abu sai ku yi mamaki. In sai in ta yi kanti yanzu, in ta yi a cikin kanti sai in so naman shanu, sai in sai kilishi. Wannan kilishin da muke ci a Niger, billahi sai akwai cikin kanti a nan. A nan Amurka sun yi kamfanai na kilishi, kamfanin kilishi na kirki. Dan menene ba ma kamfanin nama mai kilishi, busasshen nama, ai kamfanin nama da kamfanin madara. Muna shan madara a nan, muna da madara a nan. Billahi lazi litir 4 madara mai sanyi mai lafiya za ka siye. Ta yi maka kwana, ta maka mako ɗaya a cikin firij in kana iyawa. Dan menene a ƙasashen mu ba za mu yi ba? Wannan duka an ci a yi. To madalla, ina zancen dam? Tun zamanin sai nukunci ake mana zancen barrage de Kandadji. Barrage de Kandadji. Allah mangi barrage de Kandadji. Merci. An ɗauko zancen wannan barrage de Kandadji. Dan Allah dan Annabi Cani. Yanda wannan mulki, wanda wannan taron ya ce a yi ƙoƙari, wannan barrage na Kandadji a yi ƙoƙari a fiddo shi. A yi ƙoƙari a tabbatar da shi. Najeriya ce ta ce kan mu yi wannan damkin. To ai kun ga ina muke. A yi wannan damkin, mu samu lafiya, mu samu wutar lantarki, mu yi noma. Ai, jama'a kun san da mu ne ƙasa a duniya, matsayi na huɗu a duniya masu tono arziki wanda ake ce ma uranium. Alhali a ƙasashen duniya akwai central nuclear masu ba da wutar lantarki nuclear. Mu ba ma da komi, muna cikin duhu. Merci les Nigériens. Nigériens sun ce ya kamata mu yi central nuclear a ƙasar mu. Mu yi ta a nan ƙasar mu. Al'amarin shari'a. Jama'a, babu wani ci gaba illa ba a tsaidar da shari'a ta gaskiya ba. Ya kamata shari'a a tabbatar da ita. Idan babu shari'a, babu gaskiya. A ba alkalai 'yanci, a girka babban kotu mai 'yancin kansa wanda zai ci gaba da shari'a, kuma a fidda duk wata bazara mai hana cewa idan wani député ko wani ministre ya yi laifi, kad a gurfanar da shi a gaban koti. An yi wannan zancen. Mutane nawa ne suka ci kuɗin ƙasa? Mutane nawa ne suka yi makirci? Su député ne, su ministrori ne, a ce a'a, ai minister ne, ba a kai shi koti, député ne, ba a kai shi koti. Aka ce za a yi babban koti mai 'yancin kansa wanda zai gurfanar duk wanda ya yi makirci a gaba. Jama'a, mu lura mu gane. Zancen shari'a, an yi makirci da yawa. An ci amanan mutane da dama. Mutane da dama sun yi kuka. A cikin shari'ar da aka ce a yi maza a yi, ita ce cewar wani tsohon shugaban ƙasa da aka kashe. Mu a Nijar ba mu san wannan ba. General Bare Mainassara aka kashe shi da rana tsaka a filin jirgi. Har zaman da muke a yau, iyalinsa na kuka. Har zaman yau iyalinsa na neman cewa wai kaka ne aka yi wannan, aka ce Wanke ya mutu, Allah shi kansa. Ya yi mutuwa normal, ya mutu. To amma a bincika a gani ta ina ne mutuwar Bare ta huto. A yi wannan bincike. A lokacin iyalin Bare sun yi kira, sun yi kira har ba ɗaya ba. Zan sa muku wata murya, idan ku musulmi ne, ko da yake a turanci ne, ku saurari wannan baiwa Allah, ɗiyar Bare ce ta yi magana. Ɗiyar marigayi Bare ce ta fito ta yi magana a lokacin, tana kira ga 'yan Nijar su, dan Allah, dan Annabi ku kama a yi shari'a bisa kan ubana, ban san kaka aka yi aka kashe ubana ba. A turanci ne, amma in kai musulmi ne, billahi lazi gashin jikinka zai tashi.
Amma kuma wannan muhawara ta ƙasa, Allah saka da alheri, sun tuno da wannan. Ku saurari ɗiyar Bare.
En un clic, vous pouvez nous aider afin de pouvoir apporter notre voix au procureur de la République et de lui demander pourquoi aujourd'hui nous n'avons toujours pas eu d'éléments. Pourquoi aujourd'hui nous ne pouvons pas connaître la vérité sur les circonstances de la mort de notre père. Ibrahim Baré Maïnassara était un patriote, un amoureux de son pays, un fils dévoué, un père aimant, un mari attentionné. On nous a enlevé tout ça. On nous a enlevé la justice. On nous a enlevé l'être le plus cher au monde. On nous a tout pris. Nous voulons juste la vérité. Cette pétition est apolitique. Je n'appartiens à aucun parti, je n'ai aucune ambition politique. Comme vous pouvez le voir, je n'ai aucune haine, je n'ai aucune rancœur, je n'ai que de la douleur. La douleur de ne pas savoir les circonstances dans lesquelles mon père est mort. La douleur de savoir que certains sont encore en liberté, que je peux les croiser à chaque coin de rue si je me rends au Niger aujourd'hui. La douleur de savoir qu'il est mort en vain. La douleur de savoir que les gens se sont accaparés son œuvre. Et qu'aujourd'hui encore, les gens continuent à essayer de détruire tout ce qu'il a entrepris. Donc je vous demande à vous, et spécifiquement à mes compatriotes nigériens qui me regardez, s'il vous plaît, signez cette pétition, peu importe de quel bord vous êtes, peu importe de quel parti politique, peu importe vos convictions. S'il y a une humanité, si vous croyez en la justice divine, en la justice de l'homme, signez cette pétition, car c'est aujourd'hui notre dernière chance.
To, ɗiya ce take kukan ubanta, kuma uban nata soji ne, kuma sojoji ke mulki a yau. Soji ne, kuma sojoji ke mulki a yau. Yawancin kase soji da aka yi, yawanci ba sojoji ba ne, akwai hannun farar hula. Allah saka da alheri da aka ce za a yi bincike bisa kan wannan, a yi bincike. Amma duk ɗan musulmi, wannan baiwa Allah kuka take ubanta, ta ce ubanta ya mutu, amma tana so ta sani, tana so ta sani kaka aka yi aka kashe ubanta, duk da abin da ya yi, makircin da aka yi. Sabilin shine na sa wannan murya saboda in ce ma 'yan Nijar, Allah saka muku da alheri. 'Yan Nijar suka yi wannan zaman taron, kuma Tchiani ne ya ba da izinin a haka. Tchiani ne ya ba da izinin a haka. Idan kuka koma baya a yau, in na tuna muku da abin da aka yi a jamhuriyar Gine, a ƙasar Gine, lokacin da Dadis Camara yake mulki, an kashe 'yan Gine fiye da 200, sai da aka yi shari'a. Shari'a ba daɗe ba. Wannan mulkin na yanzu na Doumbouya shi yasa aka yi shari'ar da aka yi. Aka yi shari'a. A yau in an ce a ƙarƙashin mulkin Tchiani ne za a yi shari'a kashe Bare, jama'a, ba abin mamaki ba ne, abin alfahari ne. Saboda shi ma soji ne, kuma ya san menene iya suka iya ta fito ta yi magana. Allah saka muku da alheri. A cikin abin da aka tsaida, saboda na tsaida ne saboda na zo daidai wurin shari'a, ya kamata in sa muku wannan ɗiyar Bare ku ji abin ya taɓa zuciyarku. Muna cikin ƙasa ta musulmi, bai kamata ba ana kashe mana shugabannin ƙasashe. A kashe mana shugaban ƙasa kamar an kashe kuɗa banza da wofi, an ƙare. Bai kamata ba. An ce kuma nan gaba za mu girka wani, a yi ƙoƙari a girka kamfani wanda za mu wallafa kayan yaƙi, bindigogi da kartusai da motocin yaƙi a Nijar. Don menene ba za mu iya haka ba? Tunda muna da uranium aiko. Kuma ici wannan kundin Charte de la refondation da aka ce shugaban ƙasa kaɗai ke da 'yanci ya kawo canji a cikinta, ya kawo canji a cikinta, ya sa 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, aka ce an yi Allah wadda da su shiga al'amarin siyasa. Duk wanda ke cikin aikin gwamnati baya da 'yancin shiga al'amuran siyasa. Masha Allahu. Wannan shi ne duk makasudin matsalar da ke gare mu a Nijar a yau. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba.
Yawancin ma'aikatan gwamnati siyasa ta sha musu kai. Idan ka zo kai baka cikin partikinsu, wallahi lazi takardarka ba a sinye, sai ka yi wata baka samu takardarka ba. An ce an yi watsi da haka. Dépolitisation de l'administration. Haka aka ce, dépolitisation de l'administration. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Abu guda zan faɗi. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, 'yan Nijar. Merci. Saboda in na ci gaba abin yana da yawa, yana da yawa. Abu guda zan rufe da shi kafin in kai ga shugaban ƙasa, saboda Tchiani zai yi jawabin rufe taron yanzu. Kafin in ida, Tchiani yana nan yana jira, zai yi jawabin rufe taron. Mu sake mataki, mu so juna, mu so ƙasarmu, mu dunkufa ga aiki, aikin ci gaban ƙasa. Kucece kucece kalkashin inuwa, kalkashin rumfa, kasuwa, kan titi, gandari da ma'aikata, kucece kucece baya yi. Mu sake al'adu, mu sake fasahar mu, mu so ƙasar mu, mu yi kishin ƙasa. Haka Abdurrahman Tchiani yake so. Abdurrahman Tchiani ya ce yanzu bayan wannan al'amari da aka tsaida, bayan wannan matakai, abin da ya shafe shi, shi in sha Allahu, yaunin da kuka aza masa zai sabkewa. Billahi zai ce baya tsoron komi, a duk abin da kuka ce zai yi. Amma a ƙarshe ce yana fatar ganin cewa ku 'yan Nijar kun kama masa, ku 'yan Nijar kun dungusu ga aiki, ku dogara ga aiki, son ƙasa, taimakon ƙasa da son juna. Haka Abdurrahman Tchiani ya ce.
Mesdames et messieurs, comme vous le constatez, il s'agit d'un procédé inédit, porteur d'un espoir raisonnable pour un nouveau départ que s'offre notre pays. Aussi, je m'engage solennellement à concrétiser cet espoir pour le bonheur du peuple nigérien en prenant toutes les mesures pour ce faire, cela dans l'intérêt supérieur de notre pays. Vous avez donc joué votre partition. Je jouerai la mienne sans aucune faiblesse et avec dévouement vis-à-vis de mon pays. Puisse Allah, le clément, le miséricordieux, nous assister, assister notre pays et notre confédération pour tenir tous nos engagements et atteindre nos objectifs de paix, de sécurité, de développement pour tous les Nigériens et nos concitoyens de l'AES dans leur ensemble. Aussi, je lance un appel à tous les Nigériens. Maintenant que nous avons franchi ensemble l'ultime étape des assises nationales, pour qu'ils se remettent au travail dans un esprit nouveau. Celui du citoyen qui a pleine conscience non seulement des défis qui sont les nôtres, mais également que seul le travail bien fait avec patriotisme et dans un cadre étatique organisé et solidaire libère. En vous souhaitant un bon retour dans vos foyers respectifs, je pense notamment aux délégations de nos frères de l'AES que je salue ici. Je prie Allah de vous bénir, qu'il descende sa bénédiction sur le Niger et son peuple, ainsi que sur notre confédération AES et l'ensemble de ses citoyens. Enfin, à quelques jours du Ramadan, j'aimerais souhaiter à tous un bon mois de jeûne dans la piété et la solidarité, en vous demandant d'intensifier les invocations pour qu'Allah continue de protéger notre pays et y descende sa miséricorde. Zancen ƙasa ne, laabu sanni no, haala leydi noon, haala leydi amen, ɓiɓɓe leydi Niger, Niger gootol, ɓiɓɓe Niger gooto hanki, hande e kullu yawm. Ko Allah waɗi lippataako, ko Allah waɗi lippataako, ko Allah waɗi lippataako. Niger, inchallahu lippataako. AES amen lippataako. Minen ɓiɓɓe Niger, da min heɗi min waɗan. Allah hokkam say. Vive le Niger, vive la Confédération AES. Je vous remercie.
Haka. Shugaban kasa ya yi da Fullanci, ban san Fullanci ba, Allah ya sa uwar gida tawa rabin Fullanci, rabin Abzinanci, ita ce ta fassara mani abin da shugaban kasa ya faɗi. Abdurrahman Tchiani ya kare magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ba sa aiki. Saboda abin da kuka aza bisa kafaɗansa, ya ce zai yi ƙoƙari ya sabke nauyin da kuka aza masa. Billahi lazi kuma ya ce baya tsaron komi sai abin da ya fito wurin Rabbani. A ƙarshe, mutane da dama sun yi farin ciki, farin ciki. Ni da nake ƙasar Amurka, kenan ina ƙasar waje. Wakilanmu da suka tafi a can da dama sun ba da ra'ayinsu ganin murna abin da aka tsaida. Da wannan ne zan zo ƙarshen shirin. Magana da ɗaya daga cikin wakilanmu na ƙasashen waje ya faɗi cewar alhamdulillahi, abin sai a ce alhamdulillahi sai hamdala.
Yau Allah ya kama wurin wanga taro na ƙasa na ƙasa. Wallahi tun da muke cikin ƙasa ba mu taɓa samun shugabanni waɗanda duk abin da za su yi sai sun tambayi ra'ayi na 'yan Nijar mazamna waje ba. To muna mai sanar da ku wannan avant-projet de loi wa aka yi na charte et refondation na ƙasa, cikin shawarwari 619 da aka bayar, 246 sun hito daga 'yan Nijar mazauna waje. Recommandation inda aka kenan galibi ɗaya cikin uku duka na 'yan Nijar ne mazauna waje. Kenan mun tabbatar ana yi da mu. Kuma mun ji daɗi, mun yi farin ciki, ba mu taɓa wutowa wurin taro ba inda za a barka ka faɗi albarkacin bakinka, ka faɗi kuma naka tunani da taka shawara bisa ga ƙasa ga wannan taro. Kuma don haka mun samu wani ƙara jin daɗi. Shugaban ƙasa mai girman daraja General Abdulrahman Tchiani ya ce mu mun yi namu, saura nashi. Kenan ayyukan da aka yi na yan Allah da mu mun yi nashi, kenan kawai bashi ne 'yan Nijar sun ka samai, saura biya. Haka ya gaya muna, mun ji daɗi kuma muna farin ciki. Kuma wannan taron da kuke gani ya samu karɓuwa 100 bisa 100. Duk wanda ya zo wurin taron nan ya tafi da farin ciki. Dan ba zata ba, dama mun san taro shawarwari duk an yi shi cikin jiha takwas na Nijar da diaspora da take ta jiha ta tara. An yi shi, kowa ya riga ya san da ya faɗi bukatocin shi. Abin da shi muna daɗi cikin ayyuka na sous-commission, na yi aiki cikin sous-commission 02 ta affaires politiques da institution. To amma duk abubuwan da muka ba da shawara mun ga an ɗauke su en compte. Kawai sha'anin mu na 'yan Nijar mazauna waje, har an yi recommandant cewa a yi mana forum na 'yan Nijar mazauna waje couplé da assemblée générale, wadda muke kuka muke nema shekara da shekaru, shekara 17 kenan. Mu mun zo cikin farin ciki gida, kuma za mu koma cikin farin ciki, kuma bukatotinmu sun samu karbuwa. Abin da mun ka faɗi cikin sous-commission kuma shine aka zo aka tabbatar a bainin jama'a. Kenan mu muna farin ciki, kuma Ubangiji Allah ya kare mu ƙasar mu, Allah ya ba mu lahiya.
Amin summa amin. Jama'a, ƙarshen shirin kenan. Zan dasa aya kan cewa Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Saboda 'yan Nijar da 'yan Afirka da dama da ke saurare a wannan lokaci sun ji abin da nake ɗauke da shi a yau. Ba komi ba ne illa farin ciki. Allah saka muku da alheri. Ba nan komo ba ma bisa kan goyon bayan CNSP, saboda na gani a kwanan nan CNSP na da goyon baya. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya tufa mana asiri. Allah Ubangiji ya kama ma ƙasashenmu, ya tufa ma magabatanmu asiri. Allah Ubangiji ya cece mu, ya kama mana bisa kan gwagwarmayar da muke nan muna yi, mu da ke nan nesa da dukkan waɗanda ke can gida suna yi. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.